Ba ɗauka da zafi. Mu fa abin da ya sa kuka ga mun ɗan ɗaɗɗana abubuwan nan da muka ɗana.
Shi ba wannan mining ɗin, in za ka shekara, iya yawan yanka iya talaucinka. Wallahi gaskiya zan gama.
Wata sabuwa bayan tsawon lokaci da shahararren mawaƙi a Najeriya Alhaji Naziru Sarkin Waƙa ya yi magana dangane da masu amfani da manhajar nan ta crypto masu aikin mining, kan cewa daidai yawan mining ɗinka daidai yawan talaucinka. Amma fa ta ɓangaren Dauda Kahutu Rarara, shi ma shahararren mawaƙi a Najeriya, maganar ta sha bamban. Dauda Kahutu Rarara, wanda mawaƙi ne a Najeriya mai kima mai daraja, wanda waƙarsa take da matsananciyar tsada a wurin al'umma. Amma fa a hakan 'yan mining suka samu waƙarsa a kyauta tare da ƙarfafa musu gwiwa kan cewa su dage su ci gaba da aikin mining.
Mata da maza a gare ku muke nuni.
Mining sana'a ce mai kyau, amma fa ga bakin shahararren mawaƙin siyasa Alhaji Dauda Kahutu Rarara. To ko menene ra'ayinku? Shi kan shi shahararren mawaƙi, wato Sarkin Waƙa, ya bayyana ra'ayoyinsa dangane da abin da ya sa ya suka akan lamarin mining, wadda ma wasu suka yaba masa a daidai lokacin da Hamster ta fashe, amma bata zo da irin adon da ake tunanin za ta zo da shi ba, inda matasa da dama suka saka gurukansu akan Hamster, amma fa abin ya ci tura.
Mining ɗinka yawan talaucinka. A'a, to ga dai Avacoin nan sun fara nuna muku halinsu. Gaskiya dai ni crypto ina jin wallahi daga yau ba zan kuma yin shi ba, amma.
Yanzu haka shahararren mawaƙin siyasar waƙarsa ce ke yayi a cikin kafafen sada zumunta, wadda yake yaba ma 'yan mining, duk da yake matasa ne maza da mata ke amfani da wannan manhajar ta crypto inda suke mining. Sun yi ƙasa a gwiwa ko kuma sun yi sanyi dangane da lamarin mining, kasancewar Hamster da Cat dukkaninsu sun fashe, amma ba su fashe musu kamar yadda suke buƙata ba. Sai gashi waƙar shahararren mawaƙin siyasa a Najeriya Alhaji Dauda Kahutu Rarara ta zaburar da su, inda yanzu suke mining babu kama hannun yaro. To, da hujjar da Naziru Sarkin Waƙa ya bayar dangane da lamarin mining da kuma hujjojin shahararren mawaƙin siyasa Alhaji Dauda Kahutu Rarara, kowacce ta gamsar da matasa. Yanzu sai mu ce kowane matashi zai iya ɗaukar irin shawarar da ya ga ta yi masa tsakanin waɗannan fasihan mawaƙan guda biyu. Kada ku manta, idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu mai suna Haske TV, to ka danna mana subscribe don ci gaba da samun shirye-shiryenmu cikin lokaci. Mun gode da lokacin kallon mu. A huta lafiya.